Min ba. Ya za a yi kai min haka? Mun yi da kai cewa idan na ɗauke ka, na kai ka har gidan gonan nan, za ka cika mun burina. Sannan Faisal, na ɗauke ka, na kai ka, kuma kai ka cika burinka saboda ka yi ido biyu da mahaifinka. Gashi har kana shirin zuwa ka je ka ɗauko shi ka maida shi, amma yanzu ka ce ba za ka cika min burina ba?
Haka ne, amma dai kin san ai ba fitowa ba, iya ganin san kawai ne. Ki yi haƙuri, wallahi yana fitowa zan sake ki. Me a ciki?
Kaga Faisal, duk wani wanda ya maka halacci yana so ne ka saka mishi da halaccin da ya maka, amma ni idan zaka saka min da sharri, shikenan, babu matsala.
Gaskiya ne Hajiya, amma ki yi haƙuri. Wallahi ni duk ina ni ma kaina ina da burin in saka miki da alkhairi daidai yanda kika yi mu. Amma dai ki yi haƙuri, in wannan da ya kin san duk dai damuwa ta ba ta wuce ta in ga mahaifina ya fita ne, da ya fita shikenan komai ya wuce.
Haka ne. To amma yanzu Faisal, baka tunanin idan Bulama ya gane cewa mun je gidan gona har ka gana da mahaifinka, zai ɗauki mummunan mataki a kanka? Ka fa san halin Bulama, sai an yi taka tsantsan fa.
Kin ga ni ma sanin hakan ne yasa ba ni kaɗai nake tunanin zan yi wannan aikin ba. So nake in je in sanar da Oga Bala halin da ake ciki. In ce ya taimaka min, kuma ina da yaƙinin zai taimaka min.
Haka ne, amma duk da haka fa Faisal, sai ka kula sosai. Saboda na san Bala mutumin kirki ne, kuma ɗan sanda ne shi mai gaskiya, sannan yana da jajircewa akan aikin shi, amma fa Bulama ma shi ma Bulama ne.
Kin ga Hajiya, aje magana Bulama, ya kamata mu bar gurin nan, shine kwanciyar hankalin mu kawai.
Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na.
Kai, kalle ni nan. Yau wallahi sai mun sassaɓa maka kamar mu za ka yi wa ƙarya.
Wallahi tallahi ranku ya daɗe, ba ƙarya nake ba, da gaske nake. Wallahi wallahi Faisal yana cikin boot ɗin nan, sai dai idan da suka shiga ta fitar da shi ta ɓoye shi, amma wallahi yana ciki.
Kamar yadda ran Hajiya ya ɓaci, wallahi sai mun ɓata naka ran haka.
Ranka ya daɗe, ka taimake ni, kai min rai, wallahi da gaske nake. Wallahi ba ƙarya, ba zan muku ƙarya ba, wallahi ba zan muku da ƙarya ba. Ku taimake ni, hannuna ɓallewa zai yi, dan Allah a kwance ni.
Oga, ka ji abin da ɗan rainin wayo ne yake cewa kuwa? Oga, ka ji abin da ɗan rainin wayo ne yake gaya mana?
Kai, idan da gaske ne abin da kake faɗa mana, me yasa da muka duba cikin boot ɗinta muka kowa ba?
Ranka ya daɗe, wallahi rantsuwa fa nake muku, wallahi da gaske nake. A cikin boot ta shigo da shi. Ku duba kaf ɗin cikin gidan nan, sai dai in ɓoye shi ta a wani guri, ta tura shi ta ɓoye shi a wani guri, amma wallahi da gaske nake. Ku rabu da ni, ni dai ku yi min rai dan Allah a sake ni. Na da ku haka, na da ku, wallahi hannuna ma ɓallewa zai, ranka ya daɗe, wallahi hannuna ma ya tashi daga aiki.
Oga, gayan nan bai da ko ba fa.
Wallahi na da ku.
Bai da ku ba.
Wallahi na da ku, dan Allah dan Annabi ku yi min rai.
Kalle ni.
Inna lillahi wa inna, ni na jawo kaina.
Kai, kamar yadda jikinka baya son duka, haka kunnuwanmu ba sa son a musu ƙarya. Ka ji me na gaya ma?
Ranka ya daɗe, wallahi ba ƙarya ne ma ba. Wallahi duk abin da na gaya muku ɗin nan, wallahi ba ƙarya a ciki. Dan Allah kai na ga za, dan Allah za ka fi sassauta min, dan Allah ka kwance min hannuna, wallahi hannuna zai balle. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Kai, Bari ka je masallaci kai wannan.
Wayo.
Ka san me balle balle?
Ban san shi.
To zan ma balle balle kuma a matsayin cire mai wando.
Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi.
Gaza! Jar uba. Yau da cakwakiya. Kai, ɗaya layin zan kira.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Ɗaya layin ma baya tafiya. Nura! Nura!
Dakata ka saurara ka ji ni. Gaza ne. Dama na gaya ma ba ɗan amana ba ne. Ya ɗauko ni mun zo gidan gona. Ya fi awa 5 ina jiransa. Kamar yan tafi rana ɗaya ya ɗauken. Ina nan sai ya fito ya caken kuɗina. Da Allah, get out. Gaza kenan. Yau ina nan ai tun da na ga kana cewa mai sauri, wallahi wata tsiyar ka shirya. Ni ina nan akan hakkin nawa. Sai dai in kwan a nan.
Komai da sanadi Na fahimta.
Gaza kenan. Dan uba. Ni da kuɗi.
Rayuwa akwai buƙata.
Na.
Ka bi zuciya ka ji canjin labari. Oh, ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Ooh. Komai da sanadi na fahimta. Rayuwa akwai buƙata. In ka bi zuciya ka ji canjin labari. Oh.
Hello baby. Yanzu nan wata dabara ta faɗo min akan inda zan kai Badi'a ƙasa ta zama tarihi.
A'a. Gidanki kenan? Rabanki da gidan nan. Kin kai wata ɗaya baki zo gidan nan ba. Kin tuna da ni kenan yau ko?
Wallahi ina son zuwa, abubuwa ne suka yi yawa kawai. Kuma aikin sani da ke bata ɓaci. Yar tsohuwa. Yadda kike ma na ga kullun ƙara kyau kike. Ko dai so kike ki dawo budurwa ne irin mu?
To kuma ai ni ko zan da irin ki ko zan da budurwa, ba zan da irin ki ba. Ba kamar ki ba, sai wata tafi ki.
Ah, ni din ban yi ba?
Ah!
Ya Kumbo. Yau na zo wajen ki ne da wata magana mai ƙarfi.
Ina jin ki, Abu Dalle.
Haɗin kai na zo nema gurin ki. Domin na ga lokaci yayi wanda ya kamata a ce mun tirsasa wa mahaifina ya aure. Don gaskiya zaman shi a haka bai yi ba.
In nema. Wato dai alamu sun nuna kina so ɗaukan fansa akan Badi'a ko?
A'a, ba haka ba ne.
Kin ga Abu Dalle. Duk abin da aka yi a wajen taron nan an zo har gidan nan an sanar mu. Sannan kuma duk takun saƙar da kuke da Badi'a babu abin da ban sani ba. Wannan magana na sani tabbas da biyu kika zo min da ita.
Kina nufin ba za ki bani haɗin kai ba kenan?
Ba haka ba ne ba, duk da dai ni ki daban ce, amma magana ki abar duba ce. Ya kamata Bulama ya yi aure.
Yawwa ya Kumbo na. Kuma
Saurara, duk da ina so Bulama ya yi aure, dan ki sani ba zan taɓa furtawa da bakina in gaya mishi ba, tunda shi dai ba yaro ba ne ba.
Haba ya Kumbo.
Da gaske nake yi, amma zan baki satar amsa.
Ina jin ki.
Kina ji na ko? Shekaru da dama lokacin kina yarinya, akwai wata yarinya kirki mai suna Hasina da Bulama ya so ya aure ta a matsayin mata ta biyu. Allah kuma kin san komai na Allah ne, Allah bai yi ba. Hasina kuma ta riga ta yi aure. Satar amsar da zan baya kenan, Abu Dalle. Yau kusan shekara ɗaya kenan da rabi da rasuwar mijinta. Kina ji na ko? Yanzu haka maganan da nake miki tana nan a gidansu a matsayin bazawara. Kin ga ko sati biyu ba a yi ba ta zo ta hannun gidan ta gaishe da ni. Har nake tambayar ta nake cewa anya ku kin gaya Bulama ba ki da aure? Ta ce ba ta gaya mishi ba.
Yawwa ya Kumbo. Wannan satar amsar ki ta yi min daidai. Sai dai kuma ina so ki min kwatancen gidansu don Allah.
Allah wonderful. Ne ba. A'a, to fa, Abdullahi, Abdullahi.
Ku ga wannan shine abin da ya kawo ni, a taimaka min dan Allah, kuma ina da yaƙinin zaka taimaka min, shi yasa da
Faisal. Wato wannan duk bayanan da kai mun. Kana ji na? Wannan bayanin naka bayani ne na ban tausayi mai tare da almara da yawa a ciki. Amma a iya tunani na kafiya tunanin da nake shine ta yaya zan taimake ka akan wannan al'amari. Abu ne mai wuya dole, domin dole sai na yi dogon nazari da tunani a kansa.
Dai Allah bai a taimaka min ko dan halin da mahaifiyata take ciki. Muna cikin tashin hankali da ni da mahaifiyata da ƙanwata.
Faisal, kai kuskure ne. Kuskuren da nake so a sanar da kai shine ta yaya za ka shiga gidan mutum ba tare da saninsa ba. Wato ka san abin da nake tunani akan wannan abin? Kai kanka da wannan hurumin ka shiga gidan, kuma me ya kai ka? Me ya kai ka? Kuma me kai? Kaga duk waɗannan abubuwan dole ne sai an bincika su a hukunce. A hukunce, saboda ka shiga gidan mutum ka yi masa bincike ba tare da saninsa ba.
Allah bai, ni fitowar mahaifin nawa ya fi min komai muhimmanci. In dai akan mahaifina ya fito, zan iya ɗaukar kowane laifi ne. Allah bai, a taimaka min.
Menene amfanin ka warware matsala da tarin zargi da kuma tuhuma a kanka? Wannan ai abin dubawa ne.
A taimake ni yallaɓai. Gara ni na shiga cikin matsalar in dai mahaifina zai fita.
Faisal, shikenan, babu komai. Na san irin abubuwan da zan yi a kai. Ba don komai ba, zan taimake ka bisa irin yanayin kalamai da bayanin da ka min, kuma ka gaya min gaskiya da gaskiya. Zan shiga lamarin.
Na gode.
Ina baƙin ciki da irin wani al'amarin, kuma ina mai tabbatar maka da cewa zan shiga ne domin mai bincike mu gano gaskiyar ahalin abin da Alhaji Bulama yake yi. Ka ji ko? Zan taimaka maka in Allah ya yarda. Yanzu abin da za mu yi, mu je mu karasa wajen mota. Ina so za mu je gidan Sajin Bitrus da kai. Akwai abubuwan da za mu tattauna, mu je.
Uku so uku ne, uku so uku, lamarin
Amina.
Na'am, Badiya.
Don Allah wani aiki nake so in sake min. Ban sani ba ko za ki iya yi min shi.
To, ina jin ki ƙawata.
Kin ga. Yanzu dai ina so in sani za ki iya yi min babu matsala in gaya miki ko kuma yaya?
Ƙawata kenan, har yanzu baki faɗa min abin da ke ranki ba. Ki faɗa, ina jin ki.
Yawwa. Kina ji? Akwai wani mutumi sunan shi Sare-sare. Wannan sare-saren ya zama tamkar bango majingina a rayuwata akan wani bukatata da nake son cimma burina. Matsalar ina so in haɗu da sare-sare mu tattauna da shi akan wani abin da ya shafe ni. To amma akwai wasu mutane a ɓoye na sirri da suke bibiyan sare-sare duk inda zai sa kafan shi. Ni kuma ba na so in haɗu da shi su san mun haɗu da shi.
To ina jin ki Badiya. Duk da dai har yanzu baki faɗa mu me kike so na miki ba.
Abu ɗaya tak nake so ki min. Saboda haka ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji me zan faɗa miki.
Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Ooh. Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai buƙata. In ka bi zuciya ka ji canjin labari. Oh, ooh, na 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 na.
Abida.
Uku so uku ne.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar Sha'aban.
Wanda muka kware wajen haɗa magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi ko syphilis, genital health.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalar rikicewan al'ada.
Sanyi mai fidda farin ruwa, matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani, yawan mafarkai ko kuma farfadiya, istimna'i, wasa da al'aura, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, saurin kawowa, rashin ƙarfi, ɗaukewar sha'awa. Sannan kuma cibiyarmu ta kore wajen ba da magunguna kamar irin su ciwon koda, hawan jini, hepatitis B, ciwon hanta, diabetes, ciwon olsa.
Ciwon mara ko kuma matsalar rashin haihuwa.
Muna tura magungunanmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ina yan uwana maza da mata masu kowace irin cuta, ku tuntuɓi cibiyar Sha'aban, za ku samu waraka da yadda Allah. Sun zo muku da kowane irin magani na kowace irin cutar ku, waraka daga cibiyar Sha'aban.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban
cibiya ce ɗaya tamkar dubu a faɗin duniyar nan. Muna iya tura magungunan mu a ko'ina a faɗin duniya.
Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8. Ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Suleiman, kamar yadda aka sani, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center Nigeria. Cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen har haɗawa tare da ba da magunguna na gargajiya a tsarin musulunci. Wannan cibiya tamu ba a tsafi, ba a duba, ba a bori ko bokanci. Ni Ibrahim Suleiman Annur ina da albishir, babban albishir ga al'ummar garin Difa a keɓance. Ni Ibrahim Suleiman zan ziyarci garin Difa ranar 23 ga wannan wata na 11 har zuwa ranar 3 ga watan Disamba. In Allah ya yarda, ni da kaina zan yi aiki a nan ofishinmu da ke Dubai, masallaci biyu, hannun dama kwana farko. Idan ka je za ka same mu. Saboda haka wanda yake da wata matsala ko larura da ke nema ya ganni ido da ido, yakan zuwa ko kuma zai iya zuwa wannan ofishi namu domin tozali da ni insha Allahu, akan matsala ta iska ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko matsala na ciwon koda ko hepatitis B. Wannan cibiya ta yi tanadi da musamman ga mutanen da suke aikata istimna'i, wasa da al'aura domin biyan buƙata. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da muke kira masturbation cleanser kit. Magani ne da ke magance dukkanin matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata, kama daga kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin sha'awa, ƙurarraji a jiki, yawan kasala, ciwon kai, matsala na yawan mantuwa, duka istimna'i na haifarwa. Idan an yi amfani da wannan magani ana samun dacewa da waraka daga dukkanin matsalar da istimna'i ya haifar wa dan adam, ko da ya haifar maka da rashin aihuwa, in Allah ya yarda.
Jama'a ku sani, wannan cibiyar tamu ta Annur Islamic tana da tsare-tsare wanda suka sha bamban da sauran cibiyoyin magunguna. Muna aiki tare da zamani wajen binciko cututtukan mutane da magance musu shi da yardar Allah.
Ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu Ta ƙara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Sai yau zuciyata ta samu sukuni na yi miki magana tun daga kan laifin da kika yi min a ranar taronki na murnar zagayowar ranar haihuwarki. Wai me yasa kika zaɓi wannan ranar domin ki sabautar da mutuncina, ki ɗaiɗaita darajata a cikin dubban jama'ar da na tara wanda yake rabinsu yawancinsu 'yan uwana ne, kawai don su taya ki murna, amma kika so ki wulaƙanta ni, ki jefar da darajar da Allah ya yi.
Daddy, ni fa so nake kawai ka gane wace ce Badi'a a bayyane, shi yasa na yi hakan a bainar jama'a.
Abida, wai for how long will you get over this madness? Huh?
Daddy.
It's okay, it's okay, it's okay. Sanin kanki ne kin san cewa babu abin da na fi so a duniyan nan ta Maliki Yawmiddin irin farin cikinki. Ya kike so na yi idan na ganki kina zub da hawaye ne? Shi kenan yanzu. Ki shiru ki mun bayani a matsayina na mahaifinki. Menene yake faruwa ne?
Daddy, Badi'a fa ba son ka take tsakanina Allah ba. Tana da wata manufa.
Abida, ina da tambayoyi guda biyu da nake so ne miki, da fatan duk zaki bani amsar su. Me yasa kika ɗauki bayyana kuma tona ni ko kuma bankaɗa sirri na akan na auri Badi'a a matsayin bazawara, wanda hakan ba komai bane a al'ada da kuma addini?
Amma fa Daddy.
Amma me? Ina ganin wannan matsala ce tsakaninmu ta cikin gida, wadda kamata ya ki dawo, in muka dawo gida mu zo mu tattauna ta, ba ki kunyata ni a cikin bainar jama'a ba. Sai da na tara duk wanda nake ji da shi a cikin 'yan uwana da abokan arziki, amma kika ɗauki wannan ranar da wani abu a cikin zuciyarki kawai don ki bayyana musu cewar na auri Badi'a a matsayin bazawara.
Daddy, ni fa bani da wani burin da ya wuce ka gane wace ce Hajiya Badi'a. Ba don na tsane ta ba.
Kinga, tashi ki zauna. Wannan ne ya gangaro har ya kawo ni tambaya ta biyu da nake so ne miki. Abida, don Allah, me Badi'a ta miki Kika yi mata wannan mahaukaciyar tsanar? Tell me.
Dadi, Badi'a fa ita ta yi sanadiyar rabuwanka da mahaifiyata. Wanda daga lokacin da kuka rabu ta kamu da cuta har ya zama sanadiyar mutuwanta. Ya kake ganin zan yafe wa Badi'a wannan yankan ƙauna?
Yaro mun kaza. Ya kike zarginta akan laifuffukan da bata aikata ba? Me yasa?
Dadi, ba zarginta nake yi ba, abu ne fa wanda yake a bayyane.
Abida, duk ranar da kika so jin labarin mahaifiyarki da kuma zamantakewa ta da ita, ki same ni, zan gaya miki komai.
Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Ooh. Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai buƙata. In ka bi zuciya ka ji canjin labari. Oh, ooh, na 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 na.
Bitrus, ina son za ka jagoranci wannan binciken na fito na nemo mahaifin Faisal. Kuma ka ɗauki wannan a matsayin wata alfarma da ni na nema a gunka a matsayina na Inspector Bala. Bitrus, baka ce min komai ba, alfarma fa na nema a gunka kuma na san na fi ƙarfinta.
Uga.
Bitrus.
Wannan gayan da kake gani kamata yanzu a ce fa a rataye shi.
To.
Saboda muna da manyan kisa-kisai guda uku nasa. Kaga na farko muna da kes ɗinsa na kidnapping. Muna da kes ɗinsa na auren kisan wuta. Kaga sa muna da zarginsa na kisa. Wannan gayan da kake gani in za a biya bincike za a iya kama shi da rafi. Ni kawai bai mun ba ne sa bai kwanta mun a rai ba, shi saka ga ban san shiga sabbar.
Bitrus, wannan al'amarin tunda har ya zo ya same ni ya nemi alfarma a gona, ni kuma ya gaya min da abubuwan da suke faruwa, na ga ina da damar da zan iya sawa a mun binciken na akai. Bitrus, kar fa ka manta da cewa I'm still a serving police officer. Ba wai dan an dakatar da ni ba ne, a'a, na san da cewa nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci CP zai iya sa baki a da ni on my duty. Ya nemi wannan alfarmar, so gwadawa za mu tabbatar da gaskiyar al'amarin abin da ya faɗa. Mu biloki mu samu wani evidence and proof na abin da muke so. Shi isa kai na assigning ɗinka akan ka zama in charge na investigating ɗin waɗannan binciken da za a yi gabaki ɗaya.
Wallahi oga, duk abin da na faɗa gaskiya ne, ba wani abu na son zuciya ko wata manufa ta daban akan wannan magana da na shi. Gaskiyar abin da na faɗa kenan.
Waye ogan naka?
Kai mana.
Ka isa in zama ogan ka? Ka isa ni ogan yan iska ne? Oga, ka ƙara ban haƙuri. Oga, ka gayan nan ba abin yadda ba ne. In baka manta ba, muna da kisa-kisai manya guda huɗu wanda ya kamata a rataye shi. Muna da kes ɗinsa fa na auren kisan wuta. Auren kisan wuta fa ya karɓi kuɗi ya yi auren kuma ya ƙi sakin matar. Oga, wannan ba abu ne, wannan da kake gani ba mutumin kirki ba ne.
Bitrus.
Kana dai ƙaunarsa ne kawai, oga.
Bitrus. Bitrus, kana ji na? So kai ƙoƙari kai haƙuri ka amsa kai, na san Allah da za mu samu nasara.
Ba komai oga. Zan karɓa, amma dai gaskiya ba da raina yana so, saboda ni wannan gaba ɗaya bai kwantan a rai ba, ban san sa wallahi.
Shikenan Bitrus, alhamdulillah, na ji daɗin haka tun zaka amsa. Yanzu ni abin da za a yi shine zan kirawo Nasiru Kido, kun san amai da shi office ɗin CP.
Eh.
So zan sa ya rubuto mana a search warrant.
Na gidan kenan.
Eh, na gidan. In ya rubuto zai kawo min, in ya kawo min zan neme ka sai in baka.
An gama sa.
Ka ji ko?
An gama.
Na gode.
Allah malam, riƙe godiyarka da Allah. Kai ka isa ka gode mu? Da can ba. To dan me zai gode mu? Shi yasa na aiki?
Shikenan. Yanzu ainihin saka. Kuma na san na yi ne a matsayin su nake in gwada.
Ni da baka zo da shi ba wallahi. Da ka zo ni da kai mun yi magana.
Karka da ba ruwanka da shi. Kawai the only thing I will put eye on it. Ni zan saka ido akan abin da kake yi kawai. Dan tabbatar da cewa mun samu abin da muke so jini. That's it. Kamar wannan zancen ka yi haƙuri. Ka gani ba mu san gaba abin da Allah zai haifar ba.
Dawa. Haba oga. Kai ma ka guji farar lema balantana.
A'a, ai ba wai za ku je ku
Uku so uku ne.
Alo, sare sare.
Uku. Lamarin
Ka gani ga ni ga wata kawai tare da
uku so uku.
Kai sauri ka taho inda muke da kai, ina wajen. Kawata. Yanzu ki fita ki ci. Amma dan Allah ki kula sosai. Ba na so a samu matsala. Ware
Haka ne. Uku so uku ne.
Wannan wani irin iskanci ne da rashin mutunci. Baka ga ɓannan da ka mun ba ne kana ƙoƙarin tafiya ko haƙuri baka bani ba?
Akan kwai kike gaya mun maganganu kowanne?
Wallahi tallahi ba inda zaka je sai ka biya ni. Haka kurin ka zo ka bangaje ni kaman ɓanna kana ƙoƙarin ka tafi, irin 'yan iskan garin nan ne ku.
Ok, saboda kwai kike gaya mun irin maganganun da kika gaya.
Me yake faruwa ne?
Wannan ɗan iskan ne mara mutunci ya zo ya bangaje ni ya zubar min da kwai, sannan na ce ya biya ni wai ba zai biya ni ba. Yana ƙoƙarin ya yi tafiya.
Haba malam, malam. Kai namiji ne kana mace. Ya kamata ka duba asarar da kai mata sai ka biya ta. Kin gane? Ki haƙuri da abin da ya faru, kin ji ko?
Ba komai, na gode.
Yau. Ga fa sauran kwan naki.
Kar ka damu, ba sha a wurin.
To. Hello?
Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne. Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne. Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Ooh. Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai buƙata. In ka bi zuciya ka ji canjin labari. Oh, ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Ooh. Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai buƙata. In ka bi zuciya ka ji canjin labari. Oh. Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Ooh.
Rayuwa akwai buƙata, in ka bi zuciya ka ji canjin labari. Oh, ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Ooh. Komai da sanadi na fahimta.
Na gode sosai.
Rayuwa akwai buƙata, in ka bi zuciya.
Abida, kin gane kika girma kuwa? Ni girman ki mamaki ya bani. Da na san ki ba kina yar yarinya. Ga cikin zama 'yan mata.
Wallahi ƙwaya kuma kuwa ta ce in gaishe ki sosai.
Allah sarki, ya kuma mutuniyar kirki. Dan Allah in kika je kice ina gaishe ta.
Insha Allah za ta ji. Baki tambaye ni babana ba. Ko dai zancen da nake ji a gari ya zama gaskiya ne?
Menene wannan?
An ce kin daina son shi. Hakan ne ma yasa kika manta da shi kwata-kwata.
A'a wallahi ko ɗaya. Kawai ganowa ne ya bula mai yafi ƙarfi na. Shi yasa na daina bibiyar abin da ba zan samu ba.
Ta yiwu a da can yafi ƙarfinki. Amma ina kyautata zaton cewa yanzu za a iya ɗaure igiyar da ta tsinke.
Kin ga tunda baki sha exotic da ruwa ba, bari in ɗauko miki zoɓo ko jinja. Kin gani dai Abida, dan Allah ki bar wannan magana. Ki bari mu yi hirar mu mu more ziyaran da kika kawo mu.
Ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai, amma gaskiyar magana abin da ya kawo ni gidanki kenan. Ban sani ba ko kina da labari. Amma a yanzu mahaifina ba shi da mata. Ya saki Badi'a. Kuma a halin da ake ciki, Badi'a ta yi aure. Auren kisan wuta. Saboda tana da burin cewa za ta dawo gidanmu da zama.
Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na.
Ni kuma duk duniya abin da na tsana shi ne dawowanta gidanmu. Shi yasa na zo gurinki domin in shawo kanki, ki yarda ki auri mahaifina. Kamar yadda dai kika yi niyya a shekarun baya.
Tabɗi jam. Wannan babban magana haka?
Na tabbata idan kika yarda kika auri mahaifina, Badi'a ba za ta samu damar shigowa gidanmu ba. Kin ga idan kika yi haka, burina ya cika.
Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai buƙata, in ka bi zuciya ka ji canjin labari. Oh.
Abida, me yasa yake ƙoƙarin fama min ciwo da daɗe da warkewa? Me yasa yake ƙoƙarin ki buɗe min shafin da na daɗe da rufewa, Abida? Me tabbacin ki na mafarkin ki zai iya zama gaske? In shi kuma Bulaman ya cire ni a zuciyar shi fa baya so na kwata-kwata. Kada ki manta, an ce fa jiya ba yau ba ne.
Idan ta ɓangaren mahaifina ne, ki bar komai a hannuna. Na yi miki alƙawarin cewa za ki mallake shi kamar yadda kika yi a baya.
Abulin, how dare you to tell me wai ka neme shi ka rasa ya ɓace maka?
Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne.
Assalamu alaikum jama'a 'yan uwa. Umar Abdullahi ke magana daga cibiyar Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta zo muku da ingantattun magungunan da ta shafi matsalar sanyi zuwa infection. Ina waɗanda suka taɓa aikata istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, hakan yakan jawo musu da matsalar rashin haihuwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar kankancewar gaba tare da zubar da farin ruwa. Kaikayin masaimasi, kurajen masaimasi, ciwon mara tare da Rikicewar al'ada, ina masu fama da matsalar ƙarancin sha'awa da ma dukkanin cututtukan da ya shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su. Duk mai buƙata magungunan mu, ga adireshin mu kamar haka. Muna cikin birnin Maiduguri, Borno State, Lagos Street and New Junction, mashigan Sabon Layi, layin farko. Muna tura magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani, ku tuntuɓe mu a waɗannan nambobi kamar haka: 08105029329, 09156264778, 09034455577, ko kuma ga namban mu ta WhatsApp 09022966205. Sai kun zo.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen haɗa magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi ko syphilis, genital health.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalar rikicewan al'ada.
Sanyi mai fidda farin ruwa, matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani, yawan mafarkai ko kuma farfadiya, istimna'i, wasa da al'aura. Hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, saurin kawowa, rashin ƙarfi, ɗaukewar sha'awa. Sannan kuma cibiyarmu ta kore wajen ba da magunguna kamar irin su ciwon koda, hawan jini, hepatitis B, ciwon hanta, diabetes, ciwon ulcer,
ciwon mara ko kuma matsalar rashin haihuwa.
Muna tura magungunanmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ina 'yan uwana maza da mata masu kowace irin cuta, ku tuntuɓi cibiyar Sha'aban za.